Magana ne akan marayu ko da haƙƙinsu. To da fatan 'yan uwa za a yi haƙuri, wasu abubuwan idan an wuce su an wuce kenan. Shi yasa yake da kyau a fito da wasu bayanan domin mu ji wa'annan ƙa'idoji yadda suke. Da kaga yadda al'amura suke gudana akan marayu da sauran masu rauni, kasancewa al'umma tana nesa da sanin ƙa'idojin shari'a, musamman kuma waɗanda suke ƙauyuka, saboda ƙarancin makarantu da wuraren karatun addini. Idan ka samu kwamacala da ake yi a ƙauye akan haƙƙin marayu da matsalolin gado da irin waɗannan matsalolin da dama suna nan, abin zai baka mamaki. Yanzu a ƙauye za ka samu gadon da ba zai rabu ba sai an je gaban Allah. An gane ai? E, rigima ta fi ƙarfin a kawo wani malami, sai dai idan an je gaban Allah ya warware. Haƙƙi ya riga ya shiga cikin haƙƙi, ya jagule, ya jagwalgwale. Haƙƙin wani ya shiga na wani, na wani ya shiga na wani, abubuwa sun jagwalgwale. Tambaya shine, me ya haifar da haka? Rashin sanin shari'a. Ko idan mutum bai san shari'a ba, bai san dokar Allah ba, sai riƙa gabatar da fahimtarsa akan me? Akan shari'a. Yana ganin cewa fahimtarsa ita ce daidai. Shi ko Allah ta'ala idan ya yi tsari, to babu wani tsari da ake iya kamanta shi da tsarin Allah bare ya zama ya fi na Allah. Kuma duk abin da ake nema a tsarin Allah ne za a samu. Ana ganewa? Duk abin da ake nema a tsarin Allah ne za a samu. Zaman lafiya kuke nema, ku bi tsarin Allah. Ci gaba kuke nema, ku bi tsarin Allah. Arziki kuke so ya yawaita, ku bi tsarin Allah. Duk abin da kuke nema, ku bi tsarin Allah, shine mafita guda ɗaya wanda ba irinta. Don haka matsalar marayu ɗin nan ba ƙaramar matsala ba ce. Wallahi idan da mutum yana da tabbaci ana da tsari mai ƙarfi a kan maraya, to wani baya da buƙata in yi aikin gwamnati ya yi satar kuɗi, don ya san ko ya mutu ya bar 'ya'yansa ba komi, al'umma za su riƙa su ba tozarci. Ana ganewa? Wanda yake kasuwanci yana algushu don ya tara kuɗi, da bai da buƙata ya yi haka, saboda ya san ko ya mutu ya bar 'ya'yansa da talauci, to ya san al'umma za ta riƙa su, saboda akwai tsari mai ƙarfi a ƙasa na marayu. Amma wane yana aikin gwamnati, ya mutu a cikin aikin, ba fansho, ba gratuity, ba kaza, ba kaza, ba kaza, sai na gaba ya ce to bari ya ɗauki darasi. Wani ma haƙƙinsa ya ƙi fitowa a ba 'ya'yansa, bare a yi masa wani abu. To wannan yana daga cikin abubuwan da ke sa wasu su ɗauki kuɗin gwamnati ko da ba sa so, saboda sun ga ba a yi ma wani adalci ba, shi ma ya tabbatar ba za a yi mashi ba. Jama'a na gane wannan? Akwai wanda yana ɗaukar dukiyar ransa na masa zafi, saboda yana da imani baya so ya ɗauka, amma yana ganin lalura ce ya bi hanyar da bata dace ba ya tara kuɗi saboda kada 'ya'yansa su wahala. Ashe kun ga musulunci shine mafita daga kowace matsala. Idan da an ɗora akan tsarin musulunci, a ce rijista gare mu, duk wanda aka ce maraya ne za a shigar da shi cikin wannan rijista, asusun da ake da shi zai ɗau nauyinsa duk da bukatunsa. Yana mai tabbatar muku wasu matsalolin da ba mu shiga gare su ba. Amma alhamdulillahi tunda an fara ganewa, shi yasa idan aka zo irin wannan bayani akan marayu muke yin bakin ƙoƙarinmu don mu ga an fito da bayani, mu san yadda abin yake bisa ƙa'ida. Wala Allah wannan zai zama dalilin tsira ga 'yan uwanmu musulmi. Allah ya taimake mu ya ɗora mu akan daidai. Jiya muna kan gaba wanda take magana at-tahdhiru min zulmil aitam, jan kunne dangane da zaluntar marayu, wa akli amwalihim bil batil, da cin dukiyar marayu ta zalunci ta hanyar da bata dace ba. Kamar yadda aka samu hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ijtanibu sab'a al mubiqati, ku guji abubuwa guda bakwai masu halakarwa waɗanda suke kifa fuskar mutum a cikin wuta. Abubuwa guda bakwai. Ƙalu, suka ce, wa ma hunna ya Rasulallah? A faɗa mana su ya jakadan Allah. Kala, annabi ya ce, a shirku billah, shirka da Allah. Shirka da wa? Shirka da Allah. Ka kiyaye shirka da Allah. To kaji kuma yanzu abubuwan da kake ganin su, wallahi sai su baka tsoro. Kaza mai gashin mahaukata, Farar kaza, baƙar kaza, baƙin bunsuru, baƙa akuya, farin rago sol, baƙin rago. Idan ka je kasuwa sai da dabbobi za ka sha mamaki. Kaza ce fara sol, idan ka ji kuɗinta sai ka ɗauka cinikin saniya ake, saboda an san tsafi za a yi da ita. Sai ka ɗauka cinikin saniya ake. San bai dace ba. Jama'a, muna gane wannan? Akwai wata kaza mai kaman gashin mahaukata, wata irin kaza na mai kaman gashin mahaukata. To ita ko wannan kaza, wanda ya same ta to ya samu kuɗi. Sai ikama ta ya aji, sai kaga an jima an zo nema. Idan mutum ya samu bakin bunsuru sai ya aji, ya san za a zo nema, sai abin da ya yanka. Idan mutum boka ya ce a kawo bakin bunsuru, sai ya ɗau kuɗi ya ba yaransa, sai su nufi inda ake sai da dabbobi. Idan aka ce bakin bunsurun nan 500,000 ko miliyan 1, sai a ce a biya, saboda shi yana da tsarin da zai sami miliyoyi akan wannan bakin bunsurun. Allah ka raba mu da shirka. Shirka bala'i ne. Abu na biyu shine asihiru, duk dai dangin juna, sihiri. Wa qatlun nafs, da kashe rai, allati harrama Allah illa bil haqq. Kashe rai, da mutum ya san bala'in da ke cikin kashe rai, wallahi da bai kashe rai ba, da yayi fatan ko kadangare kada ya kashe. Allah ya tsare mu. Bayan kashe rai, abu na gaba wa akalun riba, da cin riba. Yana cikin abubuwa bakwai masu halakarwa. Za mu je magana kan ayar riba, ba sai ne wani bayani ba. Wa aklu malil yatim shine mahallu shahid ko, da cin dukiyarwa maraya. Cin dukiyar maraya yana cikin abu bakwai masu halakarwa. Wa tawalli yawma zahafi, da gudu ranan zafi, ranan da yaƙi wato ya kaure tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, mutum ya gudu, musulmi su kari ko da wani ya ga ka gudu, shi ma sai zuciyar shi ta yi mai ta kari, shi ma sai ya gudu. To wannan laifi ne, babban laifi. In an kashe mutum ana cewa wuta zai tafi kai tsaye. Allah ya tsare mu. Wa qazaful muhsanatil mu'minatil ghafilat, da yin kazafi ga mace mutumin kirki kamilalla. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 6857. Haka dai cikin Muslim, hadisi na 89. Yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2871. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 5561. Ya zo cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 3673. Hadisin yana cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 2436. Imamul Albani ya fitar da wannan hadisi cikin Gayatul Maram, hadisi na 287. Hakanan ya zo cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 144. Har yanzu an samu hadisi na Abi Dharr Ghifari dangane da dukiyar maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yake cewa almajirinsa, ɗalibinsa Abu Dharr Ghifari, Annabi ya ce: "Ya Aba Dharrin." Abu Dharrin ɗin nan mun karanta tarihinsa da ku a nan ko? Shi ne wanda ya musuluntar da ƙabilarsa gaba ɗaya. Yau duk wanda yake sallah a cikin Banu Gifar, albarkacin Abu Dharrin ne. Shi ya musuluntar da shi garin gaba ɗaya da ƙabilar da take makwabtaka da su ta Aslam. Dandazon mutane ya zo da su Madina, sai da hankali ya tashi. Duk shi ya musuluntar da su. To shine Annabi ya ce: "To zan baka shawara a matsayinka na ɗalibina, ya kai Aba Zarrin, innaka da'ifun, kai mutum ne mai rauni." Idan aka yi maganar rauni, rauni yana da fage daban-daban. Kuna ganewa? Akwai wanda shi yana da rauni ne a wajen shugabanci. Shi karan kansa mutumin kirki ne, amma in ya zama shugaba an samu matsala. Kuna ganewa? Akwai mai wannan irin raunin. Akwai wanda yake da rauni akan iyalinsa, gidansa baya iya cewa ko a yi ko a bari, irin yan halin ko in kula, shi kuma rauninsa kenan. Kowane mutum akwai inda yake da mai rauni. Kowane ɗan adam sai ka sami yana da wata gaba da yake da rauni. To shi Abu Zarrin a wajen wa'azi, a wajen ƙoƙari, a wajen kiran jama'a, to alhamdulillahi da Abu Dharr Ghifari. Amma duk da haka Annabi ya dafa kafaɗarsa ya ce: "Ya Aba Zarrin, ya kai Abu Zarrin, innaka da'ifun, kai mutum ne, inni araka da'ifan, ina kallon ka mutum ne kai mai rauni, wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ina so maka abin da nake so wa kaina." Eh, ba an ce musulmi ya so wa kansa abin da ke so dan uwansa ba? Annabi ya ce wa Abu Dharrin: "Ina so maka abin da nake so wa kaina, don haka ga shawara. Na ɗaya, La ta'muranna ala ithnaini, kada ka yadda mutum biyu su naɗa ka shugaba. Kun gane magana? Kada ka yadda mutum biyu su haɗu su naɗa ka kai ne shugabansu. Kar ka yadda ka zama mabiyi. Ana gane wannan? Annabi ya san ɗalibin nashi, ya ce ka yadda ka zama mabiyi, kar ka yadda kai ka zama shugaba. La ta'muranna ala ithnaini. Malam, ina ga wanda ke jagoranta jiha ko ƙasa? Kaga wannan is in big trouble na yaran naku, ko ba haka ba? Duk wanda aka ce maka ƙaramar hukuma guda tana hannunka, malam, kana cikin wani irin hali. Domin ranar tashin alkiyama duk wanda ya shugabanci wasu mutane zai zo a ɗaure ɗam a gaban Allah, sai idan mutanen nan kakaf sun ba da shaida cewa ka musu adalci a kwance ka. Yanzu a kuke ganin za a ce yayi adalci, kansila ko ciyaman, bare gwamna, bare shugaban ƙasa? Ashe kun ga kamata ya maka tausaya mai mulki madadin ka ji haushinsa. Asalin abin da ya kamata tausayinsa za ka ji, saboda ya riga ya shiga mai na yaran naku, ya shiga one chance, ya shigar da kansa lungu. Irin ko masallacin nan aka ce duk sai mun ce kana da adalci, da wuya mutum ya tsallake. Eh, yanzu masallacin nan gaba ɗaya sai kun ce mutum na da adalci kafin a kwance shi. Yaya? Akwai matsala ko? To Allah ya tsare mu. Sai annabi ya ce la ta'muranna ala ithnaini wa la tawallayanna mala yatimin. Kar ka yadda a ɗauko dukiyar maraya a baka riko. Kun gane magana? Idan aka tashi za a ba da riƙon dukiyar maraya, ka yadda a ba wani, kai ka taya shi da shawara, amma kai ka riƙe, saboda haɗari. Jama'a, wanda ya zauna a gaba yana gab da yi mai ya fada, sai annabi ya hana shi saboda yana ƙaunar shi da shiga aljanna. Manyan ayyuka guda biyu annabi ya hana ɗalibinsa Abu Dharr: shugabanci da me? Da riƙon dukiyar maraya. To amma in kowa ya ce ba zai riƙe ba kuma fa, za a samu matsala ko? Dole a samu wani mai ƙarfin zuciya da kai zuciya nesa ya haƙuri ya ainihin riƙe dukiyar. Wallahu alam. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 1826, yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 3669. Hadisin yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2868, yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7825, ya zo cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2215. Daga ƙarshe, hal yajuzu al-aklu min malil yatimi bil ma'ruf? Ko ya halatta a matsayina na mai riƙon maraya, na samu wani maraya mai maiƙo, maraya mai kuɗi, zan iya ci cikin dukiyarsa? Ni ke mai tarbiyya, ni ke kula da shi, abinda kuke ce guardian ko? Ni ne komi nashi yana hannuna. Zan iya cin dukiyar maraya amma da kyautatawa, ba in cinye duka ba, in ɗan riƙa gurgura kaɗan idan buƙata haka ta taso. Zan iya? A musulunci zai yiwu? Malamai suka ce an samu hadisi na Abdullahi dan Amru dan As cewa anna rajulan sa'ala nabiya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi annabi. Da ya tambayi annabi, faƙala, ya ce laisa li shay'un. A wata riwaya laisa li malun. Ya Rasulallah, ni talaka ne, ban da komi. Wali yatimun, kuma ina da maraya, ba ni da komi, ni talaka ne. Faƙala, sai annabi ya ce kul min mali yatimika ghaira musrifin wala mubadirin wala muta'athilin. Annabi ya ce ka ci daga cikin dukiyar marayanka ba da barna ba. Ai akwai barna, mutum isiyo nama a yi bushasha ko? Kai da kake jin yunwa ba na abinci kaɗai kake nema ba, to kar ka riƙa siyo nama da kuɗin shi. A ƙwarai kuwa, domin aka ci gaba da yin cefane mai ƙarfi sai kuɗin su ƙare. Annabi ya ce ka ci, za ka iya ci in kai ke riƙonsa, da sharaɗin kai ke riƙonsa kuma ba ka da komi, da sharaɗin ba ka da shi kuma kai ke riƙonsa, za ka iya ci daga dukiyar maraya ghaira musrifin, ba da ɓanna ba. Mun gane ba da ɓanna ba. Na biyu, wala mubadirin, ba kana mai afkawa dukiyar yadda ka ga dama ba, kana shigar dukiyar yadda kake so, a'a. Wala muta'athilin, Ba kana mai gaugawa ka cinye dukiyar ba. Idan kai ɗayan ukun nan, musrif, mutabadir, muta'affil, idan kai ɗaya daga cikin ukun nan, ka yi ɓanna. Sai dai ka ci dukiyar domin ba ka da abin da za ka karya ko ba ka da abin da za ka ci na rana. Idan ka samu, ba buƙatar ka ci. Yanzu menene saƙo? Ya halatta ka ci a cikin dukiyar marayan da kake riko idan za ka cika waɗannan sharuɗa guda uku da manzan Allah ya sanya. Ko idan mutum zai cika waɗannan sharuɗa guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gindaya, babu laifi a kansa. Hadisin yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2872. Ga yanan cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 3670. Hadisin ya zo cikin Takhariju Mishkatul Masabih, hadisi na 3292. Ya zo cikin Sahihu Ibn Majah, haka ne ko? Hadisi na 2200 shi ma da ainihin 15, cikon wancan hadisi. So jama'a, wannan dangane da abin da ya shafi maraya kenan. Kai tsaye za mu wuce kan hukuncin auren mace da ba musulma ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala tankihul mushrikati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن.
Na.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Haka ne.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Ga doka daga Allah: kada ku auri mushrika, kada ku auri arniya, kada ku auri mata arna sai sun yi imani. In dai mace arniya ce, kada ka aure ta sai ta yi imani. Musamman matasa, ina so ku ji wannan da kyau. Matasa, kawai sai mutum je ɗauko yarinyar da ya ga dama ya kawo gidansu, so da baya da tunani, bai san me gobe za ta yi ba. Ko kada ku auri mata mushrikai sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatun, a samu baiwa mumina, khairun min mushrikatin, tafi mushrika. Baiwa mumina, me yasa aka yi maganan baiwa mumina? Idan ka auri baiwa, duk 'ya'yan da kuka haifa to 'ya'yan mai baiwan ne. Zai iya kwashe 'ya'yanka ya kai kasuwa ya sayar. Amma Allah ya ce gara haka da ka auri kafira. Kun gane magana? Eh, yanzu misali ka haifi ɗa, wata rana a zo a ɗau ɗanka ana kaɗa mai ƙararrawa za a sayar. Akwai fitinar da tafi wannan a gabanka? Saboda ƙa'ida ce, ‘ya'yan da ta haifa, yadda ka san misalin akuya in ta fito titi ta samu ciki, mutum bai cewa da bunsuru na ta ciki, ni ma cikin yan biyu da aka haifa a ban ɗaya zai yiwu? ‘Ya'ya nawa ne ne na mai akuya ne. Wanda ya kawo mace shi ya kawo injin buga mutum. ‘Ya'ya nashi ne. Kun fahimci karatu? ‘Ya'ya nashi ne. Amma Allah ta'ala ya ce gara ka auri baiwa mai imani da ka je ka auri kafira. To kaji, walau a'jabatkum, ko da ta burge ka saboda tsananin kyawu, ko da ta burge ka saboda wani asali nata, yar babban gida ce ko wani dalili ko kuɗi, Allah ya ce ka rabu da ita ka nemi mai imani. Baiwa mai imani ta fita. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Sannan ku iyaye, kada ku ɗauki 'ya'yanku ku ba da su aure ga arna sai idan arnan sun yi imani. Tabbi, mun dai ga yadda abubuwa ke a ƙasar nan ko? Kada ku ɗau 'ya'yanku musulmai mata ku aurar da su ga kafirai maza har sai kafirai maza ɗin sun yi imani. Eh, to kaji, wala abadun mu'minun, a samu bawa mumini, bawa ne ba ya da ‘yanci, yana da imani amma bai da ‘yanci, Ka aura mai da ɗiyarka saboda imaninsa shi ya fi alkhairi akan ka ba da ta ga arni. Walau a ajabakum, ko da arnan ya burge ku saboda kuɗinsa, ko da arnan ya burge ku saboda wani abu nashi, kada ku bashi aure. Allah ta'ala ce ulaika yad'una ila nari. Su fa arna zama da su za su yi ta gayyata ka ne zuwa wuta. Idan kana zaune da arne, aure ya haɗa ka da arniya, to za ta ta kawo hanyoyin da za ta kafurta ka har kai ma ka faɗa a tafi tare. Ulaika yad'una ila nari wallahu yad'u ila aljannati wal maghfira. Allah yana kira zuwa ga gafara da aljanna bi iznihi, da izininsa, wa yubayyinu ayatihi lin nasi. Allah yana bayanin ayoyinsa ga mutane da allahum yatadhakkarun, domin mutane su yi tunani, don mutane su tsaya su auna su duba kafin su yi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yake yi, ko musulma za ka aura, ka yi tunani, ka san inda ya dace ka yi aure, bi ma'ana ka zaɓa wa maniyinka gurbi. Ba kowace mace bace za ka aura, ka zaɓi inda don wannan maniyin na jikinka da shi za ka haihu, ko ba haka ba? To ka zaɓi inda ya dace ka sa shi. Idan ba haka ba, in ya tashi fitowa ba zai fito shi kaɗai ba, sai ya ɗauko halin wannan matar, ko wasu ɗabi'u na wannan matar, ko wasu hali na danginta, domin yaro yana biyo ɗabi'ar dangin uwarshi ko dangin ubansa. Wani za ga bai ɗauko komi na dangin ubansa ba, ya ɗauko dangin uwarsa. To idan dangin uwar mutanen kirki ne, madalla, ya ɗauko su, ko ba haka ba? Ai nagarta ake so. Amma idan dangin uwar ba mutanen kirki ba ne ya ɗauko su, ai an shiga uku. Shi yasa ake so ka nemo inda ko ya ɗauko ba za a yi nadama ba. Jama'a, mun fahimci maganar? Sai mun kiyaye. Idan ka karanta littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na shi Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ji kansa, yake cewa tahrimu nikahil mushrikina wal mushrikat. Haramci, wannan aya za ta karantar da mu haramcin auren mushrikai maza da mushrikai mata. Auren su menene jama'a? Haramun ne. Matsaloli da muke samu a Najeriya, yarinya musulma, yarinya musulma saboda rashin tarbiyya, malam, sai ta je ta ɗauko arne daga kudancin Najeriya, can kudu, ta ɗauko arne ta kawo shi Kano, ta kawo shi Katsina, ko ta kai shi Sokoto ko Zamfara, ta kai shi gidansu wai a ɗaura mata aure da arne. Bahaushe ya ce wargi wuri ya samu. Ta ga iyayen ba na tsatsu ba ne, ke sa akwai gidan da wallahi bata isa ta kawo ba ma, bata isa ta kawo ba. Ta ɗauko arne ta kawo gidan, wallahi bai yiwuwa. Wallahi ina gaya ma. Kuma a cikin 'yan bokon dama ai gidan 'yan boko ake samun wannan. To a cikin 'yan bokon akwai wanda ba za a mai wannan shirman ba, saboda ba boko kaɗai yake yi ba, ya haɗa da mai da addini. Don haka ya sa tarbiyya a gidansa da tsawatawa, ya kori turawa. Ka san idan ka kori turawa daga gidanka sai ka zauna lafiya, ko ba haka ba? Kai dan boko ne amma kana da tarbiyya da tsare-tsare irin na gida, irin naka na me na gida. Akwai mutanen da manyan 'yan boko ne a ƙasar nan, har suka koma ga Allah ba su canja ba, suna nan kan tarbiyyar mutum ta gida. Wallahi malam, yarinya za ta je ta ɗauko arne, arne daga kudu, ta kawo shi gidansu a ɗaura mata aure. Waɗanda suke da siffar yaudara sai ta ce ai ya musulunta, ta musuluntar da shi. Wadda take so ta yaudari iyayenta kenan fa. Wadda ko ta rena iyayenta dangas za ta kawo arne ta ce shi take so. Kuma malam, galiban laifin iyayen ne, saboda kai ne ka wayar da ɗiyarka fiye da kima, wayarwa ta 'yan duniya, baka wayar da ita ba wayarwar musulunci, ta san cewa duk duniya ba ta da masoyi da ya fi ka, kai ubanta. Idan yarinya ta fahimci haka, ka huta. Ta san cewa ba za ka kawo mata mutumin banza ba. Ta san cewa duk wanda ka ƙi akwai abin da ka hango saboda experience, basira da kake da ita ta yau da gobe, ƙwarewa. Ana ganewa? Idan yarinya ko yaro ya yarda da iyayensa, an zauna lafiya. Amma kana ganin iyayenka ba za su nuna maka abin da ya dace ba, kai yanzu kai ne ka san abin da ya dace, kai ne ka san abin da ya kamata. To yarinya da ta je ta ɗauko arne ta kawo gida, kaga ta haifar da matsala. A ƙasar nan da yawa kun sani an yi ba ɗaya ba biyu ba.
A ce yau ana ɗaura auren 'yar gidan wane da arne kaza a ƙasar nan, 'ya'yan manya, ba daidai ba ne. Allah ya hana. Idan Allah ya hana abu, wallahi da in goya maki baya a yi shiga in barranta daga gare ki, ba ni ba ki har ranar tashin alkiyama, sai in samu laifi ɗaya. Laifi na shine na ki ɗaura maki aure. Gara wannan laifin da in saba wa Allah. To wallahi yaran nan haka zaka sun je sun kawo 'ya'yan arna, ta ce ita a tafau wannan arnan take so ta aure shi. Ai ta rigima, ai ta rigima. Akwai laifin 'ya'yan, akwai laifin wa iyayen. Ashe kaga tura ɗiyarka islamiyya idan ta zama 'yan mata ko makarantar mata aure, ka tura ta, ta riƙa jin wa'azi, ta riƙa jin karantarwa, ta san mutuncin iyaye, ta san darajar iyaye, ta san cewa ba mai ƙaunarta a duniya kamar iyayenta. Jama'a, muna ganewa? Ba mai son ta a duniya fiye da iyayenta. Duk wanda ya hure mata kunne kadangaren bariki ne kawai. Amma idan ta kai ta kawo, iyayen nan dai su ne. Za ka ga yarinya ta yi wa iyayenta ta waye, ta saba wa iyayenta, ta shiga duniya karuwanci. Idan ta gama karuwancin, maza suka gama wulaƙanta ta, maza da sun gama wulaƙanta ta, ciwo ya kama ta, sai a ɗebo ta a kawo a zube wa iyaye. Ba haka ake yi ba? Wa ake damawa da shi? Iyaye. In suka ce a'a, sai a haɗa su da Allah, sai su haƙura. Ba washe kawo musu aya, hannunka bai riɓewa ka cire ka yar. Wannan aya ko ba ba Bahaushe zai kawo ta. Eh, ayar Bahaushe ce, ce hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar. Ba haka ake faɗi ba? Shikenan sai ya haƙura ya ƙyale ta. Alhali lokacin da ya ce kar ta yi, bata bari ba. Yana da dama ya ƙi karɓanta domin ta balaga. Wani lokaci sai ka zama jajirtacce na yaran naku strict, har ku ko ka zama kana da ƙwari. In ba haka ba, wani reni sai a kawo maka shi, ya ce a'a, ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi. Idan mutum bai ji magana ka ba, duniya za ta gaya mai. To kaji babban malami na shari'ar musulunci a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammad al-Mukhtar a Shankiti, Allah ya ji kansa. Idan ka duba littafinsa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, yake cewa faɗin Allah ta'ala wala tankihul mushrikati, zahiruhu, idan ka kalli wannan aya a zahiri, umumihi shumulil kitabiyat, ya hada hadda masu littafi, ya hada hada Kirista, ya hada hada ba Yahudiya. Kuna ganewa? Idan an dubi ayar aji. So don haka ya jama'a, yake cewa zahirin wannan aya, Imamu Shankiti ya ce zahirin wannan aya wala tankihul mushrikati, to yana nuna hadda wanda suke Ahlul kitabi. Walakinahu bayyana fi ayatin ukhra, sai dai Allah ya yi bayani a wata aya can daban, annal kitabiyat, wayanda suke ahlul kitab, Yahudawa da Kirista, banda su, lasna dakhilatin fi hadha tahrim, ba sa cikin wanda aka haramta. Bi ma'ana, za ka iya auren ba Yahudiya, kai namiji za ka iya auren ba Yahudiya ta sharuɗa. E, kai namiji musulmi za ka iya auren Kirista da sharuɗa wanda za mu ji nan gaba. Kar ka fara jin daɗi tunda kana da friend arniya. Eh, tun ba auren ba ta fara koya ma kahirci, tana saka sarƙa a wuya kama ɗan biri, tana saka sarƙa a hannu, abubuwa dai ga su nan, duk ɗabi'u na kafirai. Wala yake cewa ahalul kitabi ba su shiga nan ba. Faɗin Allah ta'ala al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu.
اليوم أحل لكم الطيبات.
Wa ta'amul ladhina.
وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان.
Jazakallahu khairan. Jama'a, wannan aya ita ce ta khassasa abin da ke cikin waccan aya, ita ta keɓo. Bayan Allah ta'ala ya ce kada ku auri mushrikai gaba ɗaya, ana ganewa?
To sai Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, yau na halatta muku halal, abu mai daɗi. Sai ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum, abincin waɗanda suke Ahlul kitabi, abincin Yahudawa da na Kirista halal ne ku ci. Ana ganewa? Halal ne. To kaji, abincin su halal ne. Nassin Qur'ani yayi gashi. Yawa, wani ya ga bana ci ne yake tambaya na yaya, na ce a'a, ni ne bana ci, ra'ayi ne ko? Eh, gara in ci biskit ni dai da in ci abincinsu, amma ni ne na ci. Amma kai in kana so ka ci, ai ba dole ko? Ban iya hana ka tunda an halatta maka. Ni kuma da aka halatta min na ga dama ban ci ba, ban so. Ni ma ba za ka ce dole yana ci ba. Shikenan, kaga da za mu zauna lafiya. Amma ka ce dole dole, to nan ne matsala. Ko kuma ce dole kai ma sai ka bari, kaga nan ne matsala. Abincinsu za ka iya ci. Har aka kai inda Allah ya ce wal muhsanatu minal ladhina utul kitab. Wajen aure za ku iya auren al muhsanatu, katangagga wadda ba ta zina, cikin waɗanda muka ba littafi. Aka ce ahlul kitab, ana nufin Yahudu da Nasara gaba ɗaya. Fa in ƙila, idan aka ce alkitabiyatu la yadkhulna fi ismil mushrikati, to ai mushrikai ba su shiga cikin sunan, wato waɗanda aka ba littafi ba su shiga ƙarƙashin mushrikai ba. Ana ganewa? Idan aka ce mushriki, ɗan bautar gunki kenan, ɗan bautar wani Allah shi ake ce mushriki, kamar mai bautar gunki da sauransu. Amma aka ce wanda aka ba littafi, ana nufin Yahudu dawa da Nasara. To su Yahudu da Nasara in aka kira mushrikai banda su, saboda Allah ta'ala ya ce lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Idan muka dubi wannan aya, wanda suka kafurta cikin Ahlul kitabi, sai aka ce da mushrikai. Sai malamai suka ce dalilin nan yake gwada Ahlul kitabi daban, mushrikai daban. Da kawai sai a ce wanda suka kafurta cikin mushrikai duk a musu kuɗin goro. Amma tunda Allah ya bambance tsakanin mushrikai da Ahlul kitabi, ya nuna akwai me? Akwai bambanci din. A wata ayar Allah ta'ala ya sake cewa innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafurta cikin Ahlul kitabi da mushrikai kenan, Ahlul kitabi daban, mushrikai daban. Ana ganewa? Tunda an ware Ahlul kitabi a ayar, an ware mushrikai. Daga ciki akwai ayar da ta ce ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikin.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Barakallahu fik. Wato waɗanda suka kafirta daga Ahlul kitabi da mushrikai ba sa burin ku samu wani alheri. Me muke so mu ciro? Ahlul kitabi daban, mushrikai daban, ko? A yanda gashi nassin Qur'ani. Shi yasa ba za ka iya fassara Alqur'ani kawai a fassara gundarin baki a wuce. Akwai nau'in hadari a ciki. In ko ba haka ba, wata ran za ka faɗi magana a nan ka koma gaba ka kwance ta. Ko ba haka ba? Dole sai an samu haɗaka ayoyin ta yadda za a fitar da mai magana guda. Waɗanda suka kafi, wato Ahlul kitabi daban, mushrikai daban. Menene amsa akan wannan magana? Fal jawabu anna Ahlul kitabi dakhiluna fi ismil mushrikina. Kai, magana ta gaskiya fa, Ahlul kitabi da mushrikai duk abu ɗaya ne, kamar sarraha bihi ta'ala, domin akwai inda Allah ya faɗi karara ya ce duk abu ɗaya ne, kamar inda Allah ya ce wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Zalika qawluhum.
ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Yahudawa, ba su ne ahlul kitabin ba, sun ce Uzairu dan Allah ne. Nasara Sun ce Isa ɗan Allah ne, Almasihu. Allah ta'ala ce zalika qauluhum bi afwahihim. Wannan magana ce da suke faɗi da bakunan su. Yudahi'una qawla allazina kafaru min qabl, suna kwaikwayon maganan waɗanda suka kafircewa Allah tuntuni, suna kwaikwayon maganar kafirai. Eh, qatalahumullahu, gaba ɗayan su Allah ya la'ance su. Duk inda suka yi, anna yufakun, ko ina suka yi, Allah ya la'ance su. Ashe kaga wanda ya ce yana kwaikwayon abin da kafiri yake yi, sai suka ce shi ma menene? Kafiri ne. Wato sun kwaikwayi kafirai waɗanda suka jingina wa Allah ɗa ko suka jingina wa Allah wani abun jinginawa, hakan ya mai da su kafirai. To tunda su ma yau sun jingina ɗin, su ma sun zama kafirai dangane da ita wannan aya. Akwai inda Allah ta'ala yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم.
Wa ma umiru.
وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا.
La ilaha illa
لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ta'ala ba mu labarin ahalul kitabi, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, sun riki malamansu, fastocinsu da fada-fada da kuma masu ibada cikinsu, sun mai da su arbaban, kamar alloli, min dunillahi. Ana ganewa? Sun ba su matsayi irin na Allah. Wal masiha ibn Maryam, sun riƙe Almasihu a matsayi irin na Allah, sun ba shi matsayi irin na Allah. Alhali wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba umarce su ba sai da su bauta wa Ubangiji guda, abin bauta guda, subhanahu amma yushrikun, Allah ya tsarkaka dangane da abin da suke shirka da shi. Wannan aya tana Suratu Tauba, aya ta 30 zuwa 31. To wai menene matsaya akan cewa ahalul kitabi mushrikai ne ko ba mushrikai ba? Jama'a, ana ganewa? Ahalul kitabi mushrikai ne su ko ba mushrikai ba ne? Menene magana guda? Na'am, magana guda za mu ji daga bakin malamai. قال المؤلف في دفع إيهام الاضطراب عن آية القرآن ko an آية القرآن, yake cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'minna da Allah ya faɗa, kar ku auri mata arna har sai sun yi imani. Hadhihi al-ayatu tadullu bi zahiriha ala tahrimi nikahi kulli kafira. Wannan aya zahirinta tana gwada maka haramcin auren kowace irin kafira. Ana ganewa? In dai kafira ce ba musulma ba, aurenta haramun ne idan mun ɗauki zahiri. Ana ganewa ko? Zahiri. Wannan yana daga cikin abin da ya halakar da 'yan ƙalaƙatu, 'yan tatsine. Ƙur'ani ƙarara, ɗaukar zahirin ƙur'ani. Akwai ayar da abin da kake gani a zahiri ba shi ake nufi ba, ba shi ake nufi ba. Kuma ga ayoyi nan da yawa ƙur'ani haka. Misali, Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Allah yana muku bayani dan ku ɓace. Zai yiwu Allah ya muku bayani dan ku ɓace? An tadillu, sai suka ce asalin maganar li Allah tadillu, dan kada ku ɓace ne. Allah na muku bayani don kada ku ɓace, sai aka yi hazfu, aka share. Ƙwararren Balarabe da ya ji an ce haka ya gane me ake nufi. To yanzu idan ka ce Ƙur'ani ƙarara, kara ɗauki fassara daga sahabbai, kara ɗauki fassara daga kowa, a nan gurin dole kai ma ka fassara ƙarara. Allah na muku bayani don ku ɓace. Kenan Allah yana so mu yi mai mu ɓace. Shi yasa 'yan tatsi ne haɗarin su bai gaza na 'yan Shi'a ba. Ana ganewa? Suna da mummuna haɗari da mummuna aƙida. Mutum ya ce maka Ƙur'ani kaɗai za a aiki da shi, sai ka ɗauka abin kirki yake kira. Da Allah ya ce a yi ɗawafi misali a ɗakin Ka'aba, farko tukuna wannan ce Ka'aba. Idan ka sa Ka'aba hannun hagu za ka yi haka, sai in tambaye ka, ina Allah ya ce ka sa Ka'aba hannun hagu? A ina ya faɗi? Ko ba haka ba? Idan ka sa ta hannun dama za ka yi haka, sai in ce ina Allah ya ce a sa ta hannun dama? Nuna min gurin. Babu. To Allah cewa ya yi ɗawafi, sai ka min bayani ya ya ce a yi ɗawafin. Sannan haka ake zagayowa ko haka? Idan ba a yi wa kowa bayani ba, sai wannan ya zagayo nan, wannan ya zagayo nan, ana aikin hajji, ya za a kare? Duk wanda ya taba zuwa aikin hajji a nan ya sani, za ka kwashe lafiya. Ashe kenan akwai tsari. Shi yasa Annabi Muhammad, mu da muka yi imani da hadisi, Annabi ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wurina, ta yiwu daga bana ba za ku sake gani na ba. Da Annabi ya zo aikin hajji, sai aka ga ya zagaya so bakwai.
Zagayawar ɗawafi so bakwai daga Annabi aka samu. Sa ɗakin Ka'aba hannun dama, a hannun hagu, a zagaya yana hannun hagu, daga Annabi aka samu. Jama'a, muna gane wannan? Daga inda point ɗin da za a fara da inda za a ƙare, duk daga Annabi aka samu. Jama'a, muna ganewa? Da Allah ya ce ka yi Safa da Marwa, ta ina za ka fara? Ya gaya ma inda za ka fara? Jama'a, kuna fahimta? Idan aka ce mu yi sallah, ba Allah ya ce mu tsaye da sallah ba? Raka'a nawa za mu yi? Ina ne Allah ya ce ku yi azahar raka'a huɗu a cikin Alkur'ani? Ku yi la'asar raka'a huɗu, ku yi magariba raka'a uku? Ba inda Allah ya faɗi. Amma ya za ka gane haka? Ta hanyar karantarwar Annabi Muhammad. Shi Annabi ya yi sallar, sahabbai sun gani, sun ɗauko mana hoton sallar sun kawo mana. Haka ne ko ba haka ba? Tunda sun ɗauko hoton sallar sun kawo mana, mun ga yadda ake yi. Ya za a yi wanda ya ɗauko mun hoton sallah, idan ya ɗauko mun hoton hajji kuma in ce ba haka ba ne, in ƙaryata shi? Idan dai maƙaryaci ne a can, to can ma maƙaryaci ne, ko ba haka ba? Kuma kai baka ga Annabi ba, ni ban ga Annabi ba. Dole sai wanda ya ga Annabi zai mana bayani. Ashe kaga dole ya aiki da me? Da hadisi. Wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. Da Allah ya ce a fidda zakka, nawa ya ce a fitar? Zakkan noma mudu nawa ya ce? Kuma ina wurin a cikin Alkur'ani? Akwai tambaya za ka tambayi kanka, akwai wurin inda Allah ya ce a fidda zakka a cikin Alkur'ani da yawa, amma ina ne ya ce a fidda mudu 10 ko 20? Akwai wurin? Idan zakka kuɗi za a fitar, nawa ya ce a fitar, kuma nawa ne nisabi? Kowa sai ya fidda zakka ko akwai wanda za su fidda? Jama'a, muna ganewa? Kenan ba za mu samu wani ƙarin bayani ba sai mun koma hadisi. Shi yasa muka yarda da hadisi mu, cewa hadisi maganar manzon Allah ce. To kaji, abin da ya fito daga hadisi da abin da ya fito daga Qur'ani duka ɗaya ne. Duka Annabi yana bayani ne akan wahayi, magana ɗaya ce, yana ƙara ƙarin bayani ne. Duk cikin Qur'ani ba inda zaka samu gadon 'ya'ya mata guda biyu, babu shi a Qur'ani. Idan mutum ya mutu ya bar 'ya'yansa mata guda biyu, ba gadon su a Qur'ani. Kuma in akwai wani ɗan Kala Kato da ya san gadon su, mu ya zo ga Qur'anin ya zo ya nuna mana. Ga mu gashi. Wanda Allah ya faɗi gadon ta a cikin Alƙur'ani, ɗiyarka mace guda ɗaya, ka mutu ka bar ta ƙwallin ƙwal, za a bata rabin dukiyarka kai ita kaɗai idan ta kaɗaita. An gane ai? Idan sun kai uku, abin da ya sama, three and above shine ko uku, abin da ya sama, za a raba dukiyar uku a ba su kaso biyu, nasu ne. Guda biyu ba ba a same shi ba sai a hadisi. Matar da ta zo ta koke cewa mijinta ya rasu, kanin baban di ya handame dukiyar gaba ɗaya, ya hana su ko kabo, ga 'yan mata za a aure da su ba kuɗi. Annabi ya ce ban da abin da zan iya miki, amma ki je sai Allah ya yi hukunci tukuna. Ba a daɗe ba sai Allah ya saukar da ayar gado. Sai Annabi ya ce ku kira min matan nan. Aka je aka kira ta. Annabi ya ce ina kuɗin da aka bari? Aka kawo. Ya ce to 1/8 naki ne, saboda mijinki ya mutu ya bar me? Ya mutu ya bar 'ya'ya, ga su sun ɗauke ki daga 1/4 sun mai da ke 1/8. Sannan kuma su yaran suna da 2/3. Ashe su ma gadon 'ya'ya mata biyu 2/3 ne. A ina muka gano? A hadisi. Fama baƙiya, abin da ya rage shine naka. Idan aka cire abin ɗaya ne zai rage, ƙwallin ƙwal, ɗayan da ya rage shine naka. Kun san dalili? Domin mamacin ma bai da ɗa namiji. Inda yana da ɗa namiji, ƙarfinsa zai kori ƙanin baban ko ƙanin kowan baban, ba zai yi gado ba ko sisi, sai dai a ɗan ce ba faga wannan ka ɗan sha ruwan sanyi, amma bai da kokobo. A ina muka samu wannan, jama'a? Ba a hadisi ba? Haka kawai mutum ya ruɗe, wani ma ya fito daga ƙauye ko daga daji, bai karatu gaban malamai, bai ce ba hadisi, sai kuma ya shiru a ƙyale shi. Su ne 'yan tatsina nan da kuke gani, 'yan Kala Ƙato. A ce Annabi ya ce, su ce ƙato dai ya ce. To kun ji dalili. Idan ka zo ka aje mutum sai ya kama kame kame. Wallahi jama'a, in za a ɗauki Ƙur'an nan daga farkonsa har ƙarshensa, kai ka san mutanen nan ba addini suka sani ba. To amma idan ba ka da ilimin addini, suna iya sanya maka shubuha, shubuha su sanya maka rudani, su ruɗa ma ƙwaƙwalwa, su ce maka Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, da wani hadisi za su yi imani bayan Qur'ani? Ba haka ake nufi ba sam. Shi yasa wallahi jama'a, wannan zamanin fitintununsa yana da yawa. Maganin fitintunun wannan zamani shine zama ka saurari malamai. Babban malami Bin Baz, Allah ya ji kansa, ya yi littafi mai suna Alfiqhu fi Dini Ismatun min Alfitani. Understanding religion shine kadai protection daga fadawa fitina, kariya kadai.
Ka zauna ka yi wa musulunci kyakkyawar fahimta, sai ka tafi akan manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, manhajin manzan Allah. Ana ganewa? Tsarin da annabi ya tafi a kai shine Ahlus Sunna wal Jama'a. Shikenan, ka zauna lafiya. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka Allah ta'ala da ya waccan magana, kar ku, wato kada ku auri mushrikai sai sun yi imani. Zahirin aya a zahiri tana nuna duk wata kafira. Wa yadullu lidhalika aidan qawluhu, da faɗin Allah ta'ala da ya ce wala tumsiku bi isamil kawafir.
ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا.
Sai ya ce
ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce kada ku yi riko, wala tumsiku bi isamil kawafiri, kada ku yi riko da igiyar kafirai. Idan matarka kafira ce ta ƙi musulunta, sallame ta take ka je ka auri musulma. Ana gane ai? Kar ka mutu ka bar 'ya'yanka a hannunta, yara su shiga tsilla-tsilla. Nawa aka yi? Eh, kada ku yi haka. Idan muka dubi waɗannan ayoyi, haramun ne ka auri kowace irin kafira. Wa qad ja'at ayatun ukhra tadullu ala jawazi nikahi ba'd al-kafirati. Sai dai wasu ayoyi sun zo sun sauƙaƙa, sun nuna halaccin auren wasu kafirai. Muna ganewa? Wasu ayoyi sun zo, Allah ya sauƙaƙa, an faɗi halaccin auren wasu irin kafirai, ba kowane ba. Ashe dole ka je ka san irin kafirar da aka ce ka aura, irinta, ba kowace iri ba ce. Wa hunnal hara'iru wal kitabiyat, su ne waɗanda alhara'iru, wato alkitabiyat, waɗanda suke ‘ya'ya ba bayi ba. Alkitabiyat, waɗanda suke bin littafi, masu bin Attaura, masu bin Linjila. Wa hiya qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah, malam ya karanta mana, wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum, ko abincin waɗanda aka ba littafi halal ne ku ci, wa ta'amukum hillul lahum, abincin ku halal ne a gare su, wal musanatu minal muminati, da kuma katangaggu daga cikin muminai mata, wal musanatu minal ladhina utul kitaba, da masu kamewa cikin waɗanda aka ba littafi. Kaga tunnan sharaɗi ɗaya ya fito, za ka iya auren Bayahudiya, za ka iya auren Kirista wanda take riko da addininta. Amma ka tura yaronka Ingila karatu, ka tura yaronka Amerika karatu ko Faransa, da ya tashi dawowa sai zo ma da wata baturiya, ido kamar gujiya, tana sassara idanu, ce wannan fa girlfriend ɗina ce, I'm going to marry her. Buga ma turanci, yana nuna maka cewa kai baka cikin tsarin, ko ba izinin ka zai auren, ko yana gaya ma zai yi aure. Shi yasa akwai tarbiyyar da ake ba yaro kafin a tura shi Turai karatu. Kai ko ina ma za ka kai shi, amma ba kamar Turai. Malamai sun yi magana, ka karanta ɗan ƙaramin littafin nan na abin nan na tauhidi, me yake da suna? Littafi na nan na tauhidi, subhanallah, ana koyawa yara shi a ibtida'iyya, Usulul Thalatha. Ƙarshensa ya kawo ƙa'idoji. Daga ciki, mutum bai zuwa ƙasar kafirai karatu sai ya san wasu ƙa'idoji kafin ya je, saboda haɗari, gudun haɗari akan imaninsa. Duk abin da za ka je yinsa, daga yinsa sai ka rasa imani, to haramun ne ka yi shi. Ana gane wannan? Haramun ne ka yi wannan abu. Yanzu yaro ya ji ya dawo da Kirista ko ya dawo da Bayahudiya da wando. Yanzu yarinyar da aka kawo maka da wando, ta shigo gidanka da rigar nono, ƙirji waje, kaga ka samu suruka, ko ba haka ba? Eh, ka samu suruka. Kuma ina faɗin wannan, a Najeriya nan Allah ya ba mu kyawawan mata mala, idan kyau kake bi. Eh, to kaji kyawawan mata a ƙasar nan akwai su. Me zai kai ka ka je ka auro mace idanunta ma ba ka ganin idan sosai, duk kamar abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mutanen Makka suka zo Madina, cewa yayi duk wanda zai aure ce ya je ya kalli mace, ya kalle ta kafin ya aure ta, saboda mutanen Madina kwayan idansu akwai matsala haka cikin kwayan idansu. Ana ganewa? Haka suke, yanayin su haka yake matan su. Sai ya ce fa inna fi ayunil ansari shay, Akwai wani abu a irin yanayin idan su, ka dube ta tukuna, in ta yi ma ka aure ta. Kar ka zo ga kamar tana kallon hadarin kaji ɗin nan da ake cewa. Eh, ato ya jama'a, muna yin karatun nan ne don mu ɗora kanmu akan ka'idar tarbiyya. Dalilin da yasa muke karanta Qur'ani kenan. Allah ya gyara zukatanmu. Abincinsu ya halatta, kuma ya halatta aure su, amma idan kamammu ne. Wal jawabu, da ya amsa, anna hadhihi al-ayat al-karima, wannan aya, tukhassisu qawlahu ta'ala, ita ce take taksisin waccan inda Allah ya ce kar ku auri mushrikai kwata kwata, ai ma lam yakun kitabiyatin, matuƙar ba sa bin wani littafi, matuƙar ba sa bin me? Wani littafi. Amma Kirista fa tana da littafi, ba Yahudiya fa tana da littafi. Kuna ganewa? Da za a samu Kiristan gaske, Kiristan gaske, sai an yi da gaske a gane bambanci tsakaninta da musulma. Na ji ba ku fahimci da kyau ba. Mace Kiristan gaske, ba waɗannan ba wanda ba su san addini ba. Alƙur'ani, Allah ta'ala ya ce za ka samu waɗanda suka fi kusa da musulmi, suna ƙaunan musulmi, allazina qalu inna nasara, su ne Kirista wanda suka ce mu Kirista ne. Yanzu idan ka biya ta halinsu sai ka ƙaryata Ƙur'ani, ko ba haka ba? Amma Allah da kansa ya ce wanda suka fi kusa da ƙaunanmu, ƙauna, in ana karanta Ƙur'ani Kiristan gaske hakuka yake. Kiristan gaske, ba wanda ya tsinci abin ba bisa titi. Kiristan gaske tana sa hijabi. Kiristan gaske ba ta zina. Ko da New Testament ka karanta, cewa aka yi mace dangane da gashinta, does not even nature itself teach you that if a man has long hair, it is a dishonor to him? But if a woman has long hair, it is a glory to her, for her hair is given to her for a covering. An gane karatu? Haka yake cikin New Testament. An ba ta gashin dan ta rufe. Ashe duk Kiristan da ke barin gashin ta a waje ba Kiristan ƙwarai ba ce, kamar yadda duk musulma da take barin gashin ta waje ba musulma ƙwarai ba ce. An gane karatun? Akan kowa haka yake. Doka ne a littafin ta, ita ma wannan doka ne gare ta. Idan ka koma rufe jiki gaba ɗaya, yana nan cikin abin na Second Corinthians cewa let her be covered, let her be covered. Bukaji turancin ɗan gajere ne, amma karatun a fili yake. Let her be covered, ta rufe jikinta gaba ɗaya. Jama'a, rufe jiki yadda ya zo a Ƙur'ani haka ya zo cikin littafin Bible, haka yake cikin Talmudu na Yahudu, Talmud. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Ashe Kirista ta gaskiya tana sa hijabi, ba ta fita tsirara. Shin kun fahimci wannan? Za a same ta haka. Kirista gaskiya tana sallah, ko da ba kaifiya irin sallan mu ba, amma dole ta yi sallah domin akwai sallah a littafinta. Duk wani annabi, kamar yadda Bible ya bayyana, yana sallah. Elijah the prophet disembarked from his camel. He fell down on his face and worshiped the Almighty God. In takaita mana, Jesus, the son of Mary, he fell down on his face and worshiped the Almighty God. Who was he serving? Who was he worshiping? Ya nuna maka ba Allah ba ne shi. Ana gaya maka Jesus was 4 years. Jesus was 4 years. Kaga kenan akwai wanda ya san shi yana dan ƙaramin yaro. Aka ce ga wani ya girma Allah, an samu matsala, ko ba haka ba? Bai zama Allah ba kenan. Wani ya girma Allah har ya san sanda aka haifi Allah, ya rubuta kwanan watan shi. Kaga wannan ba magana allantaka a ciki. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Wato ina so in kawo mana cewa inda za su bi littafin su, za a ga muna yin abubuwa iri ɗaya. Duk wanda ya taɓa zuwa Jerusalem a cikin fastoci, wasu ma sun musulunta, wasu kuma taurin kai ya hana su musulunta, amma ka tambaye shi, tsakaninka da Allah, ka shiga wannan ɗakin baka yi alwala ba? Zai ce maka yayi alwala. Dole sai yayi alwala. Haka ne ko ba haka ba? Sai yayi tsarki, sai yayi alwala, sannan ya shiga ciki, kuma sai ya cire takalmi. Cewa Moses wash his face, his hand and his feet before he went to the congregation to worship Allah or to worship God, kamar da suka rubuta. Moses and Jesus followed the footstep of Moses. He washed his face, hand and feet. Su waye in za su yi ibada suke wanke face, hand and feet? Mu ne.
Me yasa su suke wanke wuri uku, mu kuma muna wanke fiye da uku? Saboda me? Shi Jesus yake gaya musu, we know in part and we practice in part. Amma ya ce idan wannan which is perfect ya zo, komi zai zama completed. Mu namu is uncompleted. Akwai complete, ba namu ba ne complete. Jama'a, kuna gane wannan? Idan Kirista ƙwarai ka samu Kirista mai alwala wadda take tsarki, ba ta fitsari tsaye, kuma in ta fitsarin tana alwala, tana tsarki ta yi alwala. Bari kan faɗi sharuɗan kafin mu kai kansu. Wato kila na zaƙu ne in kai kan sharuɗa yau, dan kar ka zo ka ce ai gashi Allah ya ce za a iya auren Kirista ko? To ka ji sharaɗi yaya? Sannan ya zama bata da aboki, aboki, friend. Wala mutakhidhati akhdan. Allah ya ce ba masu rikan abokai ba. Kawai ka zo ka tadda ƙato a falonka a zaune na cin sakwara, ka rasa yadda aka yi, ce this is my friend, ya zo ne daga abin nan da menene ko colleague ɗina ne. Ka aiko mana kaya aure wurin asara. Tunda a waye gari mace tana da aboki da har zai zo gidanka a dafa mai abinci, ai ta ɓaci. Eh, ta ɓaci. Wata rana za ka iya kiwata ɗansa, shi da haihuwa kai da wahala, ko ba haka ba? Kai malam, musulunci ya yi duk abin da zai zama matsala, musulunci ya hana. Ƙanin miji fa, uwa ɗaya uba ɗaya, aka ce kai ya shiga ɗakin matar shi, kai ya shiga gidan, ya tsaya a waje. Aka ce ya Rasulallah, dan uwan miji ne. Ya ce mutuwa kenan. Annabi ya ce mutuwa, yadda mutuwa take barna, haka zai maka barna cikin iyalinka. Ko rashi waje, ko ɗanka ya zama baligi, kai shi can ɗakin waje, shi ma ije yi aurensa, ji da kansa, kai ma ka ji da kanka. Malam, musulunci akwai security, wato tight security. Ana ganewa? Musulunci kenan. Wa wani ya zo yana cewa musulunci ba ƙauyen addini, wallahi ba addinin da ya kai musulunci ba da tsaro. Na farko za ka ba da security na zuciya. Yarinya ka sa mata imani ta yadda ba za ta iya zuwa ta yi lalata ba, imanin ta zai hana ta. Sannan kuma ka sa mata ido na zahiri. Yaro ka sa mai imani, sannan ka sa mai ido na zahiri. Akwai addinin da ya haka? Sai musulunci, sai addinin Islama wanda yake da tsaro. Kuma an yi haka ne don amfaninka, saboda kada a yi ta haihuwar 'ya'ya da ba su da uba. Idan ake ta haihuwar 'ya'ya da ba su da uba, ko ba a same su ta hanyar aure da ya dace ba, za a yi ta samun matsalolin da muke ciki a yau, sakamakon abin da muke ciki a yau. Idan wannan dattin da ne yake matsa mana yau, dattin da muke kafawa yau, wani irin bala'i zai nan gaba? Abin kaɗan ne. Shi yasa malamai dole suna hani daga mummuna aiki. Kada ka kuskura ka tura yarka jami'a ta ce wai tana da friend namiji, friend namiji a classmate. Wannan a tsaya, tun da dai mutanenmu sun kasa yin zuciya su sa a raba makarantar maza da mata, ko jami'a ce a raba. Tunda sun kasa, to mu sai mu ɗanyi abin da za mu iya. Bai yiwuwa a ce yarka tana da aboki namiji. A ƙa'idar musulunci ba a saurayi, ba a yi, sai dai manemin aure. Manemin aure kawai manemin aure ne. In ya zo a yi magana, in an gama an kai ƙarshe shikenan. In ta yiwu ta yiwu, in ba ta yiwu ba ta yiwu ba. Jama'a, muna fahimta? Wani zai kalli abun kamar matsayin zafi, ba zafi ba ne, ana ba da kariya ne ga mutuncin ya mace. Ana ganewa ko? Ina ga a wannan garin na yi lecture, saboda tsawon lecture sai da ta kwana 3 ana yi akan yadda musulunci ya mutunta ɗiya mace, yadda musulunci ya mutunta yadda mace take kafin zuwan musulunci da farkon musulunci, da kuma yadda musulunci ya girma mace, da yadda sauran mutanen duniya suka ɗauki mace. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. So don haka dai yan uwa, wato katangaggu daga cikin ahalul kitabi. Ibnu Jarir at-Tabari ya ce malamai sun yi ijma'i akan wannan, zaka iya auren mace ahalul kitabi. Kuna ganewa? Ahalul kitabi, amma akan sharuɗa. Eh, amma ka yi watsi da sharuɗan ka aure ta, to ka saba wa Allah. Yanzu kamar yaranmu da suke zuwa suna auro tsofaffin Turawa, yaro ƙarami sai ije ya auro baturiya kuma tsohuwa sa'ar uwarsa, wai ya ga fata. In jajaye kake so, an ce ba jajaye a Najeriya ne, ka tafi Adamawa, can wuraren su Taraba, wuraren Gombe da ina ne, ga mu da su ko ina, Kano, Katsina, duk ga jajayen nan. In jajayen kake so, in ba shegantaka ba, mutum irena gidansu jama'a, je ya ɗauko arniya tsirara ya kawo ta gidansu, ya aure ta, kuma ta girmi uwar shi.
Ko kuna ga tura wannan a banza suke auren yaran nan, ba su da manufa? Akwai dalili, akwai dalili. Ba ƙaramin magana ba ce, sai ɓannar ta yi nisa za mu gane. Malam, wanda ya je auro tsaran maman shi, ai bai ji daɗin aure ba, ko da ta girmi uwar shi. Sai dai in ka ɗauko ta ne ta zo ta maka abin nan, amma ba aure ba. Wannan ɗabi'a ta fara yawa cikin yaranmu matasa, kuma galiban waɗanda ake sake musu akala ne su tafi ƙasar waje. Idan yaronka zai iya karatu a gida ya yi saboda tsaro, idan bai iyawa, duk inda za ka kai shi ka tabbatar kana da tabbaci a kan gurin, saboda imaninsa. Kiyaye imaninsa wajibinka ne. Uba na zaune a gida a kawo mai arniya ya shekara 50, 55, ko mutum zai aure ta. To me za ta haifa maka bayan mahaifarta ya riga ya saki? Me za ta yi maka? Allah ya gyara zukatanmu. Wa amma ma ruya an Umara min inkarihi ala Talha tazwija yahudiyya, abinda aka rawaito daga Umar yayi inkari da Talha ya auri ba Yahudiya, ya ce kai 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 kai, ina. Huzaifa ma ya auri ba Nasari, ya ce kai, ka san Umar akwai zafi. Umar ba ya ce kai, ɗauko ba Yahudiya ma ka auro ta ka kawo ta society mu, mujtama'a ɗin mu tana ganin sirrin mu, bala'i ne. To shi ko Talha yana da dalili, ya san ba haram ba ne. To ba ana ganewa, bai yi haram ba, amma tun da kaga Umar ya ƙi, to ruwa baya tsami banza. Sakatare aka ce ya ɗauka, ya zo ya ga wani musulmi, ya ce yana aiki da wani kirista, ya ce wannan fa? Ya ce eh, sakatare na ne, shi yake min aiki da rubuce-rubuce. Ya ce katibun nasrani, ka rasa wanda za ka ɗauka sakatare sai kirista? Ya ce tir, la uqarribuhum idh abadahumullah, ni ba zan matso da su kusa da ni ba tunda Allah ya nesa da su. Eh, shi yasa wasu mu da yawa masu arzikin cikin mu, taro sisi da suka mallaka, waɗancan mutanen sun sani. Saboda me? Bayanan da yana hannun wasu. Ka kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Fa innahu innama kariha alkitabiyya, dalilin Umar da yasa yake kyamar a auro ba kitabiya, li alla tazhada, li alla yazhada nasu fil muslimat, kar mutane su daina auren ƴaƴan mu su koma auren ƴaƴansu, mu kuma sai abin mu da ƴan mata su kutu su kutu, ko ba haka ba? Idan wannan ya wuce ya auro abin nan, matsalan da ya samu Saudiya kenan yanzu, suna da tsanani a aure da tsada, sai mutanen garin suna barin auren ga dan aure sai ka zama namiji zaka iya magana ƙari da wuyan ta taso, wannan ba ma a maganar auren farin ma wahala ne, auren su wuya, sai suna bari suna zuwa Indonesia ina ne suna yi aure su kawo su. Su kuma za ka ga yarinya malam, mace ta kai mace, saɓeɓiyan mace yar shekara 30, 35 ba aure, balarabiya ba ƙuraishiya, mace iya mace, amma ba namiji. Sai ga wani yana da bakwai a gida, wani yana da biyar. Dan mu ma muka daina haka za mu shiga wannan halin. Ana ganewa ai, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Duk wanda ya bauɗe ma ka'idar shari'a zai sha wuya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku sauƙaƙa aure, ko aure mafi albarka wanda aka sauƙaƙa shi, ba haka annabi ya faɗi ba? In kun sa tsanani matsala za ku samu. Aure ka samu namijin kirki da zai riƙe maka ɗiya da mutunci. Duk abin da zai baka in dai ba na ƙwarai ba ne bai da amfani, dan hankalinka ba zai kwanta ba. Mutumin kirki da zai riƙe diyarka shi kake nema a aure kawai. To kaji, so don haka yake cewa kada mutane su daina auren 'ya'yanmu su koma auren 'ya'yan wasu, a bar mana namu su yi kwantai, aw li gairi zalika min al-ma'ani, ko wani dalilin daban. To wannan dangane da wannan kenan. Ga sharuɗan can na so mu shiga, amma gaskiya lokaci ya mana halinsa. Amma na so abu na gaba shine ga ya can za mu shiga sharuɗan da ake dubawa kafin a auro ba kitabiya. Jama'a muna fahimta? Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe sai mu ɗora daga nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.